Wannan halaye.
To me laifi na dan na je yawon duniya? Eh, na zaune bai ga gari ba, kuma ba zai waye ba ko?
Imran.
Ma. Na je na waye, na ƙara wayewa. Har wani ɗan turanci na koyi. Yes, man! Yeah! Kajita.
Ka fitan min daga gida.
Da daɗi ko?
Hoɗijan ƙalubale ne ga iyaye tsakanin gaskiya da bin rai tsurarsa, tsakanin adalci da rashin adalci, tsakanin abin da aka yi zato da wanda ba a yi zato ba, tsakanin taimako da aka san haka. Ɗan Baiwa. Shirin binjimin bajimin kamfani Kayi Nauyi International Limited. Shirin Ɗan Baiwa shiri ne irinsu na farko a duniyar Kannywood da yara zalla suka baje kolinsu.
Bari in je, ina da
Jaruman fim ɗin Ahmad Alingu, Ahmad Iliya Tantiri, Muzammil Munzali Shaba, Mahmud Aminu Momo, Sani Tiwa Sha'aban, Fadil Alasan Kulle da sauran ƙananan yara jarumai masu tasowa. Ɗan Baiwa.
Kita wannan fa.
Ka san shi ne?
Yaushe aka kawo shi?
Kada ka manta, ni ba ɗan ta'adda ba ne. Na ji labarin abubuwan da kake aikata a kotu, yasa na zo in gargaɗe ka.
Ranka ya daɗe, ga kuɗin matar da take so a raba mata aure da miji.
Ɗan Baiwa.
Aiko in ka sake kujerar nan sai ta gagare ka zama.
To a karɓi wannan daga wannan shi.
Ɗan Baiwa. Ɗan Baiwa. Wanda ya bada umarni Ilyasu Abdulmumin Tantiri. Ɗan Baiwa. Ku nemi naku, ku sha kallo.
Ubana fa ya haife ni kuma na haifu. Ba zai yi yana filin daga ni ina gida ba. Duk wata kuna ka mugun itace a hana baba. Ban
Ta ina ka gano su?
Yaro in ba ka yi ba ni waje ko daga wannan bangon duniya kake, gemu baya hana wasa, sai dai wasan bai rantse ba.
To jama'a, yi mana gafara, za mu je garin wajen gaba, ko mu dawo ko ba mu dawo ba, ba za mu ba 'yan fashi baya ba.
Hikima kashin kwaci, wanda bai iya ba ya ɓata jikinsa. Shin kuka dai babu jarumai ne a wannan garin? Ga su da tarin tumalin jarumai kamar su ci babu, amma haƙorin kaza ne akwai ya babu.
Mata ranka ya daɗe, wannan fitinar ba kowa ce ta haddasa shi ba irin DJ.
Malam, duk wannan lallashin da nake maka da tarairayar da nake maka, sai abin ya baka mamaki.
Ki bincika ki sani, da talakawa da kayansu ta a ƙarƙashin mu suke, gaba ɗaya dangin ku gaba ɗaya za mu murƙushe su.
Shirin kamfanin Kayi Nauyi International Limited.
Sun maida ni kamar ba mutum, kamar ba ɗan adam, kamar ba a cikin gidan nan aka haife ni.
An ce bin na gaba bin Allah, amma ina ganin ta ba ku ansar da ku ya kamata ku tafi ba ni ba.
Shiryawa Jamilu M. Roja, mataimakin mai bada umarni Muhammad Y. Muhammad Kano Guy.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Bari da kuma ba da umarni Ilyasu Abdulmumin Tantiri.
La ilaha illallah Muhammadur qadiran wa muridan wa alaman wa hayy.
Kai! Aha! Tsakar gida na Jatau, cikin gida na Jatau, wulaƙancin Jatau, haka cin mutuncin Jatau, kuma yi sai Jatau. Aha, Jatau, ko dan ba sai gida na Jatau, ko magulma sai gida na Jatau, ga munafunci a gidansa, hafarto yana gida na Jatau, har da barawo a gidan Jatau, da malami gidan Jatau, dan daudu ma yana gida na Jatau, har da masu zaman banza a gidansa, wara masu dai gida gida na Jatau. Haba. Kuma na ce ga mutanen banza sai a tsakar gidan Jatau, kuma na ce har mutanen wofi sai a tsakar gidan Jatau, kowa ƙaunar kansa yake yi sai a tsakar gidan Jatau, kana taɓa wanda ba su da shayi sai a tsakar gidan Jatau, komai suka ce lallai za su yi sai a tsakar gidan Jatau, ballantana ogan ogan nasu sai a tsakar gidan Jatau, ma'ana Jatau mai gidansu sai a
Ku gani o, ku gani dada. Ya mai da gida Jato. Wannan gida na so na so ka biya ka biya. Sai zai yarda ba. So ne ya fi da aiki. Ó mú gbogbo aṣọ, ó sá sí igi àbàbà.
Mama Dele! Mama Dele!
Menene?
Akan me zan yi shanya? Haka kawai ki zuge mun shanya ki hau shanya naki.
Sala da ki so nan jo. Wannan gida Jato. Wannan gida Jalato. Gida babansi, gidan babansi.
To wallahi ba ki ba.
Ya biya, ya biya. Ah! Ye, ye, mo dáná. Ya kábíyèsí o. Ah, ìjó.
Me?
Ah, ya pọ́sà mi sí bàgì.
Me?
Ya pọ́sà mi sí bàgì o.
An fasa.
Ya pọ́sà mi sí bàgì.
Dan me zan yi shanya Maman Dele ta zuge mun kayan shanya na?
Wallahi bai sai yada ba.
Ba kyauta ba ke ba mun daidai.
Jalatu, ya fasa mi sí baki.
Eh, na ji dai, ai ma haƙuri ake.
Bai sai hakura ba.
To.
Wannan gida Jalatu ya biya, na biya.
Eh. To.
Menene wahala?
To ai shanya ai gurin kowa ne ko kowa ma zai shanya.
Eh, ba gida ba su ba, shi ma ba gida ba su ba.
Na shi na faɗa ni ma ai.
Eh, ba gida ba su ba, yana biya 2,000, mu na biya dubu.
Shi ma na faɗa ai. Na ji ai, to ko ai bari shi faɗa mana.
Ya fasa mi sí baki fa, Jalatu.
A yi haƙuri.
Bai sai hakura ba.
To.
Idan baba Dele ya
Kai Yarabawa.
Raddun Allah matanka ne babu gaskiya. Ina jinki lokacin da ya zo ya ƙwace kayansa, ya ƙwace marka baki ɗaya, ya sa naki a wajen. Kaga arraddun Allah ba shi da gaskiya.
Ni na kisi mutane saboda haka dole sai yi bala'i da bala'u a gida wani. Dole munu. Abu bai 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 bai
Kai, kai, baban dare. Matar kai ita ce ba ta da gaskiya. Haka kawai da yaushe ka dinga zuwa kana damun mutane kana kushe kushe a cikin gidan nan? Haka aka ce mata ake yi. Eh? Matar kai ta ƙwace wannan kaya kan igiya. Kuma sai ka zo ka dinga damun mutane?
To amma da ya kwashe kaya mutane sai buga shi a lalace bakin su.
Kai Indo, daman da katako ka buge shi?
Da hannuna na dake ta. Ba da komai ba.
Amma a raddun Allah ka iya duka.
Ido, mai hannu ne ka ki musu siyo haka. Lalle hannu ka na ƙarfe ne ya kamata dinga buga golf da shi.
Kai, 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 ya isa. Ya isa Allah. Kai ma ciki. Ciki! Kai ma ka shiga ciki.
Tsakar gidan Jatau, gidan Jatau, tsakar gidan Jatau, gidan Jatau, tsakar gidan Jatau, gidan Jatau, tsakar gida na Jatau, cikin gida na Jatau, wulaƙancin Jatau, haka cin mutuncin Jatau, gidan Jatau, gidan Jatau.
Batuna ɗan muntuwa ne, guntuwa ne, mutumin bana ɗan alhajiya. Duba ƙaryar ɗan muntuwa ya kwan. Habi habi, me haka
Ba komai mai gida, ina kallon baiwan da Allah ya min. Ka san mutane fa sun sha faɗa su ce ina da kyan idanu, ban taɓa yadda ba sai yau.
ne? Habi kenan. Ake sa ke gode wa Allah. Da Allah ya haɗa da kyakkyawan mutum irin ki kuma nake kishi.
Masoyina kenan.
Ke! Wayan mutum nake. Ta ki tafi unguwa.
Eh?
Unguwa. Matar Garba ta haihu ba ki je suna ba. To ya dace ki.
A'a, ni dan Allah ka bani a gidan nan yau, ban jin fita dan Allah.
Ki tashi ki je ki ci gaba da barka. In kika yi barka ba sai ma kin dawo ba, ki zauna ki ci gaba da ɗora musu wurin wanka har ta yayi. Na yadda.
To dole ne sai na je barkan yau, a bari mana gobe in je.
Allah sai kin fita. Allah sai kin fita tafi unguwa. To iyaji.
Mai gida, wa lafiyan ka kuwa? Kai baka gajiya da batun yajin nan ne?
Ke ban mamaki, matan duniya suna yin yaji, ana kallafo su suna kin zama, suna furede, suna guduwa, amma ke har abada cikin ɗaki. To kuma ki sharri.
Sharri ne kuma?
Ki ce daga nan ƙwarai kike wanda ake nema.
Ni dan Allah ka bar wannan magana, in wasa kake ka bari dan Allah, ni maganan nan bana son.
To na taɓa sakin ki.
Ka taɓa saki na mana sau ɗaya, ka manta ne?
To zan ƙara. Na makara. Ba ai arziki wace ke ba, mutunci ne ke ba. Iskanci ne akan ki. Habi kin ban gona duk kin zagaye, ba ni da mutunci, ba na wanka, ba na wanki, menene menene. To gwamma ki tafi, wanda za su yi min wankan su zo. In nemo wanda suke min wanka suka san daraja ta shigo zo na yadda.
To ni ina ka je ka ji wa'innan maganganun fi sabilillahi?
To ba ki da hali, ba ki da hali.
To janye sakin, ni dai bana so.
Allah ba za su ke ba.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na taɓa ganin irin aure haka, na shiga uku na lalace.
Duk ɗaya ne a gurina. Haɗa kayanki. Haɗa kayanki.
A'a. Kai malam, bari na gaya maka, idan kai maye ne, to wallahi a hirɗinka, domin ni kurwata tana da ɗaci, wallahi ba za ka iya cinye ni ba. Ha'a! Kaga malam, ni ba da ka gani nan na fi ƙarfinka. In ba da gemun banza gemun wofi, ka zauna ba abin da kake yi a cikin gidan nan, sai dai ka zauna a tsakar gida, duk matan da ta shiga ta fita kana irga fitar ta kana irga shigowanta. Bai ishe ka ba yanzu sai ka dinga laɓe a bakin ƙofa kana fakewa kana leƙo matan mutane. To wallahi na fi ƙarfinka. Ni nan da ka gani ba a tashi auro ni ma a kani gidan nan ba, a Enugu aka auro ni. Ciki na fale ke da garin kwaki ba zan ciyu ba. Kuma ka ci gaba da leƙon idan kai wa wata ta ƙyale ka yar daba ce ni. Sha sha sha. Salmanu, Salmanu ka duba mutumin nan. Ya laɓe a bakin ƙofa yana ƙare min kallo.
Waye?
Malam mana.
Ke ke kallo?
Ka gaya masa ni ba mutum ne banza ba ce. In na saba yin shashanci a gidan nan ni ba. Ba shashasha ba ce.
Yana.
Gashi can yana gashi.
Malam! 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 Ka buɗe! Ka buɗe! Malam! Ka buɗe! Wallahi bari an gaya maka, matata ta fi ƙarfinka. Matata ta fi ƙarfinka. In iska. Kun ga 'yar shila.
Ai ba zai buɗe ba, tsoron ka yake ji. Tsoron ka yake ji, gani yake kullum kana yawo da wurin saki.
Oh, sallah kake? Sallah kake ko? To ba damuwa. A, sallah yake yi. Wani sallah yake yi. To ina nan.
An ɗuma.
Lallai mata. Haba, gidan haya ko masifa. Ni wallahi ma gidan wanka zan je in biya kuɗi na in yi fitsari, dan idan na biya ma wa'annan gaskiya fitsarin nan sai halaka ni.
Sai a tsakar gidan Wannan humra ne?
Hey, hey, mene ba ah, ah, ni saka samu asiri da ni da ya dele mu lalace mu sama ban sa duniya wallahi kariya ne.
To yanzu in ban da tsaye baban daidai me za a yi wasiri? Riga ka za a yi wasiri ko hularka? Mutumin da dai ya dai daga fa maganin bera take sayarwa. To
Haba baban jere, wace irin magana ce wannan? Kullum ba za ku dinga kyautata mutane zato ba?
Kai baban dare, ba ma nufin kowa da asiri a gidan nan. Al'adar mu ce ta mutanen Maiduguri. Shi yasa ba ma son mu ji wari a muhallin mu da suturin mu, shi yasa muka zama abotan turaren
Mu kuma ma abotan kasi muna so mu ji wari. To in kana da yagun mu ni ma sai nuna maka. Sai nuna maka idan magani ne mai kulusi alasu asi alasu asi fuwe fuwe.
Baban jere.
Ya da ko tsintsiya.
A da
Mo ti ba lọ rusa gbogbo mọ. Mo ti ba gbọ́ lọ rusa gbogbo mọ. Abu ya soki komo.
Me haka?
Abu ya soki komo.
Me haka? Menene haka?
Abu ya soki komo.
Kai in asirin ake yi.
Mo kulusi alasu asi.
Sakanshi, in asirin ake ma ka isa yi ma asiri. Falmata, sakanshi a ko'ina. A san mutanen Kanuri suna wannan gida. Akwai Kanuri a wannan gida, akwai Kanuri a wannan gida. Sunna ne, muna son kanshi sosai muna bin mai.
Salon dole wai sai mai wanda ya ci arziki na. Kuma gashi ba fata nake wani ya ƙaru da ni ba. Ina neman ya ga min atamfa ga kyau ga tsada.
Kirjin biki.
A'a, yo me wani ƙirjin biki? Me kike zargi ne? Leƙa ku nake yi ko kuma dama kin san da zamana a nan gurin? Kika shigo a wannan ayaki ce ni da nake zaton wai kin je kin wanko gara. In ce miki meye labari? Habaran ma.
Menene labari? Labari kuwa shine ka cuce ni.
Cuta kuma daga abin arziki sai ya zama cuta, cibi ya zama kari.
Ka cuce ni.
A'a, ba haka nake ba wallahi.
Ashe Alhaji Tasi'u 20,000 ya baka ka bani, shine ka zo ka bani 10,000.
20,000. Wallahi tallahi ƙarya yake. Ƙarya yake mun, wannan ƙarya ce Ramma. Kuma ke ban yi zaton zaki mun haka ba a zamana da ke, ya kyauta a ce kin karanta ni kamar littafi. Yi wannan ba daidai ba ne. Ai ya kamata a ce kin sani ciki da bai. Ko dan na miki abin arziki na ga kina da atamfa siyarwa, na ɗauke kina kai ki inda zaki siyar kin saida, shine kin ci moriyar ganga, bari kiya da koranta. A a a. Wallahi tallahi sai da na rantsa ido na yau na gane cewa makanta ba ta da kyau, kuma wallahi ran ma ki gane cewa ana wanke tukunya ne don a ci tuwon gobe. Ehe.
Kaga kamar da wani namiji yake yi da kaga inda ke tada jijiyar wuya da mace fa yake fi faɗan nan fa, dan girman Allah ka duba.
To kuma ka ɓata lokacinka, ka ɓata lokacinka. Kana neman tsiya kuma ka samu ɗan daudu, ai ka yanki takarda.
Eh, haka ne.
Ai ba wani abu.
Haka ne.
Shi dan daudu ko da ke ba mana abu, ita shi dan daudu ita mai zaman kanta.
Eh, ita mai zaman kanta ƙwarai kuwa.
Eh, eh, ita mai zaman kanta.
In ka shiga ma sai ka ji kunya.
A ya kuma ne duk wanda nan isiyar sai kai mamaki.
Eh. Dan Allah.
A akwai masu dillancin su.
Okay. Ina ga akan haka ma ake faɗan.
Ayo kana.
To yanzu wallahi kuwa ba zai yiwu ba, za ka bani cikon kuɗi na don ba zai yiwu kura da shan bugu gardi da karɓe kuɗi ba. Idan ko ba haka ba sai na kwance maka zane a kasuwa.
Sai dai mu kunce wa juna. Bari ki ji in gaya miki. Sai ki siyar, kika siyar, kika ci moriyar ganga, shine yau zaki yada koran ki watsa mun kasa ido.
To ramma Allah na tuba da wannan rigimar taku.
A'a.
Ba kuma ku koma gidan Alhaji, gurin Alhajin ba, a ga daga ina kuɗin suka makale.
Ko kuwa ka zuga maka marama suna lahira uban dambu.
Sa'idawa.
Ai!
A gidan nawa?
Tsakar gidan Jato,
Gidan na za a yi wannan
Dama bai raba mu da ita sai dai bam.
gidan Jato, tsakar gidan Jato, gidan Jato, tsakar gidan Jato, gidan Jato.
Ƙarya kake yi. Leƙe na kake yi.
Gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne, ke nake leke. Gaskiya ne.
Ka ci sa'a, mijina baya nan. Kuma na riga na san ka san da hakan ne shi yasa ka saɗaɗo yanzu. Da yana nan shi zai raka ni duk inda zan fita.
Ki min rai Indo, ki min rai mana Indo. Indo, kyanki ne yake gigita ni. Wato Allah ya yi halitta da Allah ya yi miki wannan zubin, ya miki wannan surar. Sanki ne yake haukata ni Indo, yake gigita ni Indo, Indo ya zan yi. Ya zan yi Indo, wallahi kyakkyawa ciki. Kin zama mace wadda kin wanda ya samu kin wanda ya rasa. Ya sami yanzu.
Kai ma fa namiji ne Salmanu. Ina jin daɗin yadda kake koɗa ni.
Ya sami.
Ai in dai ni ce, za mu iya tonawa mutum binne a cikin gidan nan babu wanda ya sani. Saboda ka ga Lado, idan ya tafi wajen aikinsa gadi, kwana ɗaya yake yi ya wuni. Kaga lokacin za ka iya saɗowa ka zo. Sai dai kuma fa, amma ina tsoron uwa ne, matarka. Saboda kaga matarka masifaffiya ce.
Ki rabu da ita. Ai in dai uwa ne ce. Bacci a idanta yadda ke san kasa. Ai sai a yaƙi a gama bata tashi daga bacci ba. Ni dai abin da nake so yake shine yaya za a yi in san cewa Lado baya nan in shigo ciki.
Kai dai ka kwantar da hankalinka, ka samu nutsuwa. Amma ina son ka lura duk lokacin da ka zo ƙofar ɗaki na ka kalla ka ga takalmi a kife, to baya nan. Amma idan ka gan shi a juye daidai, to ka san yana ciki.
To yau fa ya za a yi?
Kai dai ka kwantar da hankalinka. Yau dai kan ba zan iya yi maka komai ba. Ni dai ina so ka sa hankalinka guri ɗaya ka natsu ka lura duk lokacin da ka ga ƙofar ɗaki na takalmi a kife, to kawai ka shigo. Na jima ni ma fa ina sa maka ido Salmanu. Saboda ina jin daɗin yadda kake yi kula. Abin da nake so da kai, kai dai kawai idan ka ga ƙafa ya ɗauki, gari ya yi shiru, kawai ka shigo.
An gama. An gama.
Za a fita ne? To a da lafiya. To ma da ya. A da lafiya. Banke. Maɗagwal kenan. Anya ba wannan nan ba ɓarawo ba ne. Dan wannan ya tsara hanya yake duk abin da yake a baki wallahi ba gida. Wannan kowa makami billahi da billahi zai duka zai. Can wannan ne. Fashi da makami wallahi.
الله أكبر
Na salau ga nan zuwa. Aiki ne
الله أكبر.
daidai daidai.
To ko yaushe kai Salmanu nan ta fuka abin arzikin nan da kowa yake a cikin gidan nan. Ka siyo naman nan ko ta 200 ce a jefa a cikin abinci, amma abu ya gagara, kullum sai dai mutum ya ci da mai da yaji.
Mai tsire.
Mai tsire.
Waye baka kuɗi?
Gani na yi kwana 2 ba a dafa abinci a gida da nama. Yasa.
Ka ɗauko Garba? A gun mai tsiren ka ɗauko shi wannan naman? To shi mai tsiren me ya ce ma Garba?
Me ya maka?
Nan gidanka ne?
Ya?
Gidanka ne nan?
Gidana ne.
Wannan ya.
Me ya maka?
Wannan yaron.
Me ya ma wai?
Yaron ka ne?
Dana ne, me ya maka?
Gidanka ne?
Aha.
Eh?
Nan gidana ne.
Kuma ɗanka ne?
Eh.
Wannan yaron?
Shi dana ne, me ya maka?
Ya biyo ka?
Kai! Ina babba! Ina babba!
Ba ni kace kai babansa
Wallahi ni ba babansa ba ne.
Me yasa kace mun kai babansa ne da? Ya je ya ɗauka min tsire na. Eh, waye zai biya ni to?
Wallahi ba ni ba ne.
To wa zai biya ni? Ne ubansa.
Da ubansa ina nan. Shi ne zai biya ka, amma ni ba ubansa ba ne, billahi lazi. Wallahi tallahi ba ubansa ba ne, ranka dan Allah ka yi kura kai ni.
Ba ni kace kai babansa Ba kai kace
Wallahi ba ubansa ba ne. Wallahi ba wallahi. Kan uwansa. Wallahi wallahi. Dan Allah dan na gani.
Da na ma mugun duka. Da na ji ma Da na karya ma.
Ai na gani. Wallahi na gani, na gani. Allah ya baka haƙuri ranka ni.
Ka ci sa'a Ka ci sa'a.
Allah ya madalla. Allah ya baka haƙuri. Wallahi Allah ya baka haƙuri.
Kuma za mu gamu da Za ka mu da
To madalla. Madalla ranka ni, madalla. Wayala!
Ruwa hakika, ina jirin kuta.
Wallahi ka Wa?
Ya tafi ne? Shi mutumin.
Ki ji shegiya. Kina ganin ina da gurgurta ni.
Wai me ya ce?
Ya?
Wai me ya ce shi biya sa ya ce a yi?
Ta to wai ai.
To ba ya ka biya ba kai?
Da yake ni ne fi dan
Ba kai ka haife shi ba, amma tunda uban shi baya nan, kai ne mai gida sai ka biya.
To ai bai bari ma in biya ba, dinga jibga ta ba jiga sauke ma ya karya ni ba. Ku nemo min mai ɗauri. Ya ɗora ni. Kai ku Allah ya tsine ma albarka daidai gwargwado.
A'a wallahi dai matar kai mu je.
Allah ya tsine maka albarka nan daidai.
Allah ne ya tsine maka.
Allah ya tsine miki albarka ke ma.
Wallahi Allah ne ya tsine maka.
Allah ya tsine miki albarka daidai gwargwado.
Kai ka kai ka kai, jar uban nan. A ba na shiga ba tab. Wai wai Jatau Jatau. Jatau ya ɗebo ruwan dafa kansa. Ba a yi kisa ba ne ko? To. To, ai ba na koma ba.
Daɗi wai in ji ɓarawan zuma. Eh, ga nan. Wallahi tallahi da a ce dai ba a san asalin kuli-kuli ba, da a gidan nan mun kira shi da ɗan kamfani. Kuma babu daren da jemage bai gani ba. Ba gidan gona ne dai a cikin wannan tukunyar ba, balle a ce an burge ni. Kuma ni duk gidan nan ba wata mai kuɗin burge ni sai wacce za ta cire kuɗinta na guga wuri ta siyo ɗawisi ta zuba a cikin kwatanniya ta dafa. To ita ce ƙololuwar shegiya. Ehe.
Sannu da aiki Ramma.
Ina da abubuwan da zan yi. Kar ma na ke ta haddin musulunci.
Barka da zuwa. Santana fiya wuta.
Hello baby. Ina nan ina haɗa maka beta. Sai ka zo. I love you. Babba? Ka tattawa?
Akwai tarka-tarka a gidan nan.
Ai bari gaya maka. Ai ciko. Ni fa da kake gani nan. Kafa ta ɗaya tana katanga, ɗaya kuma tana cikin gidan nan.
Akwai tarka-tarka.
Ai da na ji motsin 'yan sanda ta nan zan haura. Na riga na gama shirya komai tun haurawa zan.
Warewa za ka yi.
Haba.
To ai kai baka sani ba. Ala gafarta malam. Babu fa laifin mu a cikin wannan al'amari, domin kuwa ita wannan baiwar Allah da ta soya kazan nan ba ta fa gan mu ba fa. Babba ta sani. Domin da ta fita daga gidan babba kuɗin ta bari a gidan shi ta gani.
Matsiyaci. Ta ga wato shi da ke da shige wata gani.
Ai wancan lidan ta gani.
To bari gaya ma gaskiya.
Eh, eh,
Kana ji na? Kaga? Lokacin da ta bar aka bar rabin kazar.
ba kowa. Eh,
Ni ne na labo na zo na ɗauki ƙirjin nan na shige.
to an zo gurin.
To ya kai?
Ni ma a nan zan tona kai na asiri a gare ka, tunda ka tona min danka.
Me ba? A kai
Ɗaya ka ji. Ina rabin cinyar?
ka ɗauke? Ba hankali.
Ni na dashi yar banza.
Shi nake gaya maka. Ai, to a kamar Kamalu.
Ah. Oh, kamar ne?
Kamalu, kai kuma sai yanzu ka zo karɓar hular?
Wallahi malam. Wallahi yanzu na shigo garin ne.
To, to,
Shine na ce to bari na biyo na karɓa, in ya so gobe sai na kai ma.
eh gaskiya ne. To shikenan. To yanzu abin da za a yi, bari mi kuma kamar nan.
To shi kenan.
Eh.
Malam Kamalu, ya garin, ya hanya, ya can ɗin. Madalla. Malam Kamalu.
Yawwa, ina Kamalu? To gashi. Ka kai mashi. Ka ji ko? Sai ka ce da shi goben Allah ya yarda ma yi magana da shi tunda shi ya riga ya san kullun su. Eh, to madalla.
Sai da safe Kamalu, sai da safe.
Eh, madalla ya san kullun su.
Sai da safe.
Kai.
Allah gafarta malam.
Na'am.
Akwai wata tambaya da nake son zan yi.
To.
Wai me isa? Allah gafarta malam, ai da tausayi.
To me?
Wannan yaron Kamalu shi yake maka jaura zuwa da dawa, kawowa, maidawa. Amma ban taɓa gani tun da muke zaune da kai ka ɗau ₦5 dangane da cewa wai hau a caɓa ba. Haɓa ɗan rankai da tausayi.
To in ban da abinci ko. Ni ma ba ƙarfi garan ba tukunna. Kana kallo bara uwan Nuhu ake.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Haka. Abin da isa mu ai da shi ake dan jarabtawa.
Haka ne.
Eh, ai shi yasa. A ba naka ba ana tuba wannan ai mai sauƙi ne.
Kenan.
Su dai huluna aka tafi da su ai ba wani abin nan ba ne.
Haka ne, ƙwarai kwa.
Abin da
In suka ɗamu kina kyau a kanka.
a yau kuma na ta zaka mun wancan nake sawa ne.
Allah gafarta.
Ka Allah ya isa, mutane kawai ku zo ku rinka zubar da ruwa ta ko ina ba tare da abun nan bai ɓata mutane ya ɓata kayan su. Allah ya isa, wannan mutum duk wanda na sake gani sai mu shari'a da a zub da ruwan kwata da ruwan najasa ta ko ina ba tunanin cewa mutane za su taka. Duk wanda na sake irin haka ni sai mu shari'a da
Sai yanzu?
Wallahi sai ya zo. Ai Alhaji nan nawa ne ya ce dan dakata tukunna sai ya zo. Shi yasa na makara.
Zo ne.
Allah sarki.
Yana Allah ya kawo ni.
Sannu da dawowa.
Ya ya.
Tsakar gidan Jatau.
Gida ya yi shiru, ba kowa, kowa ya bacci. Da gani sai ke Indo. Yau ranar farin ciki ce.
Me ya kawo ka ka shigo cikin ɗaki na, Salmanu?
San kana ciki balado. Ihun ɓarawo ke yi, shi ne na taho a guje in kawo mata ɗauki.
Wane ne ɓarawon tsakanin kai ko ni? Ke, me ya kawo Salmanu cikin ɗaki?
Wallahi ni ba da sani na yi shigo ba. Ban san me ya kawo shi ba, ni ko magana ma ba na masa a cikin gidan nan.
Salmanu! Salmanu, ka buɗe ƙofar nan. Ke Indo! Ke Indo!
Ke!
A buɗe mana, a buɗe ƙofa.
Balla mu ƙofar zaki.
Kana ma ciki?
Ina ciki.
Suke ciki kuma?
A su ma suna ciki.
To fito.
Kuna fito mana, kana ina ne?
Ka fito.
Ha? Fito mana.
Fito. Salmanu, Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba, Salmanu. Kai ka tsaya a wajen. Ita ma matar ta cin amanar ka take yi. Kullum idan baka nan sai ta ce ya shigo ɗakinta, shi kuma sai ya shiga.
Haka ne, Indo?
Ni ma na ji. Tana ce mai wai in ya gan ƙofar ɗakin nan da takalmi a kife, to baka nan, kawai ya shiga. Umma, Me baba ya je yi a ɗakin?
Na? Kaga Garba, je ka ɗaki. Wannan ba magana ka bace. Abun kunya, ɗanka yana tambayan me kake a ɗaki.
Kai. Ka gaya min gaskiya, sau nawa ka shiga ɗakin nan?
Wallahi ina gaya maka yau ne na farko.
Eh?
Wallahi yau ne kuma na ƙarshe. Wallahi.
Ba ca ne kai min dogon magana, gaskiya nake sau nawa ka shiga ɗakin nan?
Allah
Eh?
Wallahi ko hannunta ban taɓa ba. Ga ta kuma ka tambaye ta wallahi.
Ke Indo, ya ba zancen yake?
Wallahi ni ban san komai a kai ba, ni ko magana ma bana masa.
Gaskiya kin cika munafuka. Ba ki mishi magana aka gaishe a ɗaki.
Ka ci sa'a wallahi. Wallahi. Amma yanzu zan bari zuwa da safe hukuma za ta shiga tsakanina da kai. Amma da ka sake ka ɗora hannunka akan Indo, to wallahi tallahi da sai mun yi mutuwar kaso.
Wai Lado, kai wani irin hoti ho ne? Wani irin namiji ne wanda ya rako mata duniya? Kaga gardi a cikin ɗakin ka da matarka ka ce 'yan sanda su raba ka da shi? Ba za ka ɗauki mataki a kan shi ba?
Ke me yasa ko da yaushe ba za ki hankali ba ne? Me yasa ko da yaushe ke duk ba ke kika janyo mana abin da ake ciki ba? Ba kya ganin ki faka kaka, ke ba fasali, ke kin kasa yin abin da ida ce. Kullum kin ji zuwan ki nan da ke da shi mu annoba ya janyo mana saboda matayen mu ba sa cikin kwanciyar hankali. Idan da kin abu mun share kike a nan cikin gida gaba ɗaya gidan nan nike ana ni bacci ke ana ni komai. Ke ba kya ganin kanki ne? Ke za ki iya haɗa kanki da ke da ita?
Eh, shi yasa ni shedan bai shiga tsakanina da kai ba, saboda irar ta ita shedan ya shiga tsakaninsa da ita.
Shedan ɗin makaho ne ni da zai ja ne kai ni gurin ki? Ke ba kya ganin yadda kike? Har kina da bakin magana? Kuma guri da Allah ke kuma ciki.
Sai tsaya ka saurare.
Koma ciki, koma ciki.
Ke ta je, ta je, za ki fito ne munafuka. Za ki fito ne wallahi matarka sai ta yaba wa aya zakin ta.
Ku bani guri da Allah ne.
Wallahi tallahi.
Da Allah ku bani guri.
Banza munafuka, kullum mijina na wucewa a tsakar gida yana burge ki.
Ku bani guri.
Dakata mun, ban gama da kai. Na gama da kai ne? Kar ka yadda ka yabe ni, kar ka fara. Da wannan damar kake amfani? Idan na yi bacci, saboda ka ɗauke ni mai nauyin bacci. Idan na yi bacci, idan na juya na ganka sai ka ce min lazimi kake yi. Daman lazimin a nan ɗakin kake ƙarasa shi? Salmanu, lazimin a nan ɗakin kake ƙarasa shi? In an yi magana ku dinga sharrin shedan, ga kunan shedanu.
Ita ya same ta. What happened? Eh? God bless you. Eh?
I don't know. Ijoma, what is wrong with you?
Hey! Cikin ka na murde.
Ina Obinna?
To a kai ta asibiti mana.
Ku je a yi gwajin ciki.
Yaya ai gwajin ciki? Yaya ai gwajin ciki? Shi ke nan kuma, shi ke nan kuma, sai kuma daga kuma amai. Me za a je a asibiti?
To Jatau, yanzu ba za a je a duba ta asibiti?
To kuma shi kenan daga yarinya ta fara amai.
Kai malam, ka daina mai gida galatsi. In ba haka ba cikin ka zai tsami yanzu.
Kai ba, bar gaya ma gaskiya, ka gane nan? Ni fa na fara kake ya faɗan iska ne tammi.
Malam, ba fa abin rigima ba ne.
Na rage ma 1000.
Ba da abun wala ƙaramin yaro da bai kishe ni ko da kishe. Ijo. Hey!
Hey! Ina she's pregnant.
Wait, wait. Pregnant!
Ijoma is pregnant.
Hey! Don't kill me!
Hey! Ijoma is kill me.
Ijo!
Hey!
Ijo! Uba wani!
Hey! Ina
Hey! Hey! Hey, you don't kill me. Hey! Ijo! Ijo!
Hey!
Hey!
La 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 la.
Ijo! Ijo!
Taimaka min kai wata wallahi. Guda baba. Wallahi na rage ma wata guda kuɗin haya, billahi lazi taimaka min.
Eh?
Na rage ma wata guda wallahi. Na rage ma wata biyu, wata na wata biyu.
Allah.
Na uku ma na rage ma uku wallahi.
Kai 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 kai.
Me yasa ku za rage mana kuɗin ba?
Kai
Za rage mana ba?
kai a ma da
Dan Allah ba ka ba shi waje.
Kaga ngohi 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 ngohi.
kai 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 kai. Ah. Mu je raka ka ɗakin ka.
Ba mutunci ne da shi ba.
Mu je raka ka ɗakin ka.
Babba, kar ka raka shi, kar ka raka shi babba. Kar ka raka shi babba. Kar ka raka shi, kar ka raka shi.
Eh?
Wala ƙaramin yarinya suna ki mashi nunu nunu da aiki.
Bakin banza.
Eh?
Danyen aiki yake caka kana ta me
Kuma babba.
Ke wala ba dai aiki.
Wallahi duk ɗaya ne saboda wannan ɓanna ake ne
Wannan nunu nunu aiki.
A kai kai kai.
ba shi waje dan Allah, dan Allah.
Kai ya rage mun kuɗin haya ya tukuna.
Iyalai
Babba.
Na kai zan raka ka ɗakin ka.
Ka san wani
Mu je raka ka ɗakin ka.
Babba, kar ka raka shi, kar ka raka shi babba. Kar ka raka shi babba. Kar ka raka shi, kar ka raka shi. Ɗaki ka shiga maka ba.
Na haƙura da kuɗin haya.
Kuma sai aikata maka. Da ka ci kushewa to ka ci mana ka ci kushewa. Shiga rigar zaman makoki mi wata shida kyauta. Eh, wallahi ba ƴan wanda za ka hana.
Zaman gidan Jatau ko zaman gidan masifa, zaman kaddara, zaman tashin hankali. Wallahi da zaman gidan nan gwara zaman kushewa.
Kai dai, ai da ba sai kun zo ba. Ni kadai na san musu sulhu. Zan iya haɗa kowa nan zan musu sulhu a cikin gidan nan. Dama ni nake yin sulhu ai. Ranka dai.
A to, ku kaɗai ne a gidan nan ko akwai wasu a ciki?
Eh to, ranka dai akwai Ciko. Amma ga dukkan alamu ina yake Ciko ya gudu. Gudu eh.
Ya gudu, ta gudu. Wallahi dole ni ki tafi police station. Sai da nani ya shine ya baka ciki wallahi.
Ni ma wallahi dole ne a je police station saboda wannan gardin da yake bin matata.
Eh?
Sai da na gasa katuwar kaza ta gasu, wancan katon ya zai cinye.
Ni? Amma a raddun Allah babba kaji kunya.
Ni
Yalla bai, a raddun Allah ba dan kun zo da wuri ba da tuni sun make wani. Kuma zuwan ku ni kai tun da nake a rayuwata Ni ban taɓa ganin gidan haya mai bala'i irin wanda ko har da ke jeji baya buga sanda haka.
Jaye, ni masala na ɗaya. Dole a bani ragowar kuɗi haya na sai koma wani guri da ni da mataka. Samu haka ya iso ne a wani cikin bala'i.
Ranka daɗe, mun iso gidan, yanzu haka muna cikin gida. Kai, kai, kai. Kowa ya tara a nan gurin, kai kaɗai baka zo ba. Ƴan rainin wayo.
Kai. Hey.
Thank you.
Thank you. Abokina. Amini na.
Sabon salo gemu a kafaɗa.
Amini na.
Yau ina ganin wata daban ji 'yan caca.
Wannan duniya ne.
Ya isa! Saurara. Ya isa. Wato na san za ku kasance cikin matuƙar mamaki da ganina a haka. To ba komai ba ne. Ina ɗaya daga cikin aikin security. Kai! Kuma ba za a ƙare kes ɗin nan ba in za mu kai ƙarfe 12n dare. Ba zan sallami kowa ba sai na ƙare kes ɗinku gabaki ɗaya, duk wani mai laifi ya ansa laifinsa.
Mai.
Wanda za mu tafi da shi, mu tafi da shi.
Ni zai tafi kala buredi fa.
Da haka ku jira.
Radun Allah ba mu da laifi a gidan nan. Ko Mero?
To juyo yanzu baba.
Sunana Inspector Suleiman Umar. Sannan ina shashin criminal investigation. Na shigo gidan nan ne don in gabatar da wani aiki, shine dalilin shigowa ta wannan gidan. Shi sa na biya kuɗin watanni da yawa ba don komai ba don in kasance tare da ku.
Tsakar gidan Jatau.
Tashi! Ba bacci muka zo yi nan gurin ba. Ina magana kuna yin bacci wanda kai akwai problem ɗin da shine musabbabin tara mu a nan gurin. To wannan shine dalilin da isa na zauna da ku kuma na yi tarayya da ku ba tare da kun san kowane ne ni ba.
Billahi lazi ban sani ba. Wallahi yalla bai ban sani ba.
Ai ba za ka taɓa sani ba. Babba, you are under arrest. Za mu tafi da kai ne ba don komai ba saboda zalunci da kake yi a cikin wannan gidan. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Kai ma kana da laifi a cikin wannan gidan.
Bai taka kara ya karya ba.
Ina da labarin ka. Domin kuwa ka kasance kawali mai ɗaukan mata fasikai suna baka kuɗi kana kai musu mata. Sannan kuma ka taɓa ɗaukan wata yarinya 'yar shekara 8 ka kai ta wajen wani mutum sai da sati 2 ba a ganta ba sanadiyar zamanta lalatacciya kenan.
Dama ina shirin ina gab da ritaya kuma za ni Saudiya zaman shahada.
Don haka You are under arrest, sai dai ka je gidan birsin zaman wuƙafi.
Ai ni na san arna ranka ne. Na san arna dama halin su ne gashi nan. Halin sa ne. Kullum sai ya faɗa abin da ya ga dama gashi.
Kare 'yan sanda.
To. Wallahi bismillah bismillah. Ana Salmanu. Salmanu. Aikinmu ya shigo kanka. Kuma muna sanar da duk abin da kake. Domin kana keta haddin mata aure. Da kai da Indo bana za ka je ka ga ofis ɗinmu ka amsa kuma tambayoyi daidai da laifin da kuka aikata.
Yawwa, yalla bai, wannan kamun yayi daidai. Abin da ya da ina jin takaicinsa kenan. Allah ya saka muku da alheri.
Koma, koma gurinka.
Ofisa.
Koma gurinka Salmanu.
Ofisa. Ni na yadda ka tafi da shi tunda.
Shi ya jawo kanshi. Amma kama Allah da manzansa kar ka haɗa su a cikin sel ɗaya shi da
Stop! Kar ki gaya mana maganar banza, mun san abin da muke yi fa.
To, sun san abin da suke yi.
Kai!
Ai to.
Jatau.
Wallahi ba wani abu na ce mata mace da ce ta shiru, akwai jami'an tsaro da aka aiko su yi aiki, shine ta shiru kul.
Gaskiya ne. Gashi kuma aikin ya biyo ta kanka. Dan duk gabaki ɗaya laifuffukan nan da aka zana na waɗannan mutanen za mu iya ƙare sa ofis ɗinmu.
Alhamdulillah.
Amma naka sai ya dangana ga kotu, domin su ne za su iya warware bakin zaren.
Qadiran qadiran wa maridan wa adaman wa hayya. Yanzu ka yi kuma mene za ka kai ni ofis? A taimaka mun, kar a kai ni ofis.
Zan gaya maka ba don komai ba, sabida ka yi wa Ijoma ciki.
Good! Dalabe, bana yayi dende de doda.
Ana? Ranka a taimaka mun.
To ranka yaɗe, wannan magana da ka faɗa haka take. Wannan Jatau ta ce ne wannan, kowa ya san halinsa. Ni ma na sa abin da yake ciki.
Don haka ba kai kaɗai za a kulle ba, har da gidanka. Gidanka is closed.
Menene na rufe gida? Menene gida yayi?
Na za mu kuka
Matsala, ina da matsala hankali. Ina da farfadiya. Ina da hawan jini.
A ba matsala.
Ina da hawan jini.
Idan ka je can, in ka faɗi ɗan akwai masu tashin ka a bar su.
Kuma da wani ɗin nan kwanan nan aka auna ni aka ce ban da hankali.
Ai ranka yaɗe, ni shaida ne, Jatau ta ce ne. Lalataccen mutum ne wannan da kake ganin sa. Alhamdulillah, ana rufe gidan nan sai in tattara dama kayayyaki na in yi gaba. Ɗinkin hula nake, kowa ya sani. Sai in yi gaban bar gidan nan.
Daga nan sai mu yi latti.
Yawwa, na huta ba. Kwarai kuwa.
Allah gafarta malam. Mai gemu.
Ciko, ciko nawa.
Ciko na kowa.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Dan am au. Dan sanda abokin kowa ko?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma baka sani ba.
Amma abin da nake tambaya ciko, ni kuma me na yi?
Akwai.
Ni? Mola. A ai ɗinkin hula ai ba laifi ba ne ranka yaɗe.
Amma dan kai na shigo wannan gidan.
Wa? Subhanallahi. Ni ciko?
Dan kai na shigo wannan gidan har na samu waɗannan matsaltsalo, kai na biyu.
Eh?
Hande mai.
Ma wanda ne?
Ah, menene Maman Dele? Bai san shi ba fa, gida ya ne kawai.
Big boy. Ka gane wannan sunan? Big boy, big boy. Domin malam ka kasance dilan wiwi da safaran miyagun ƙwayoyi. Don haka ka kasance kana da yara. A cikin yaran ka mun kama, kuma za ka je ka gansu a ofis ɗinmu.
Na?
Akwai Kamalu, akwai Shehu, akwai Sunusi, da fatan ka san su. Ana kawo maka hula, kai kana ɗinki. Sannan ashe miyagun ƙwayoyi ne a ciki, ba hula ba ce, ba ɗinki yake ba, duk ba saje yake yi. Za ka tuna lokacin da na ce maka gemun ka gemun banza ne, yanzu kun tabbatar da cewa gemun sa gemun banza ne.
Barakate, barakate.
To you are under arrest. Kana shiga cikin malamai, kana fakewa da malamai waɗanda suka san Allah, suke bautawa Allah tsakani da Allah.
Yanzu malam.
Kana irin wannan.
Kada ka riga laifi.
Yanzu malam a ce a gidana, a gidana.
Kawo maka wiwi ne.
Wiwi. Ko da iblis malam Allah.
Tare da ke, tare da ke wa.
Shut up! Baki da laifin komai, amma a gidan nan
Kin fi kowa laifi a gurin Ubangijinki. Saboda kin bar gidan iyayenki, kin zo kin kama ɗaki kina zaman kanki, kuma kina aikata zina. Ki sani, Allah ya hana zina, domin zina babbar alfasha ce, wadda a duniya take hana mutum mutunci a idon jama'a, take hana mutum samun ci gaba a cikin rayuwarsa. Kuma ki sani, tana haddasa fitina a cikin zukatan mutum, ta hana mutum nutsuwa, sannan ranar gobe kiyama ta kai mutum cikin wuta. Allah ka kiyaye. Sannan ranar hisabin mazinaci zai fito daban a cikin mutane. Ranar gobe kiyama zai taho ina shan wani ruwa mai ɗoyi. A haka mutum zai tsinci kansa in har ba dainawa ba ranar gobe kiyama. Ramma, ki ji tsoron Allah, ki koma gidan iyayenki. Wa iyazu billah.
Tsakar gidan Jato, gidan Jato, tsakar gidan Jato, gidan Jato, tsakar gidan Jato, gidan Jato, tsakar gidan Jato, tsakar gidan Jato.
Allah, Allah, ina roƙonka don girmanka, don zatinka, Allah don nurin rahamata, Allah don kashiful ummati, Allah don sayyidi sadati, Allah don nurul anwari, Allah don soyayya da take tsakaninka da Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu.
Kowanne ɗan adam da irin baiwar da Allah ya mishi.
Hannunka baya taɓa ruɓewa ka yanke kaya.
Kowa da irin hanyar da yake taimakawa al'ummar musulmai.
Tun yaushe zan yanke shi in wullar?
Sai dai namu labarin ya bambanta.
Matuƙar bawa bai koma ga Ubangijinsa ba, to ba gama halittarsa ba.
Mu a gidanmu mu biyu ne. Amma ɗan uwana ya kasance mara lafiya.
In muka kai sa asibiti mun huta da ɗawainiyar sai na hannun gwamnati.
Kasancewarsa mara lafiya, sai iyayena suka haƙura da shi.
Ko kaɗan bana tunanin zai warke mu amfani, shi yasa na tattara hankalina zuwa ga Zayyad, na ɗora burina a kansa.
Suka fidda rai daga kansa, suka karkato komai nasu zuwa kaina, sai dai Allah da iko yake, kowa da baiwarsa. Ɗan baiwa.
Likita, wannan fa? Ka san shi ne? Yaushe aka kawo shi? Zai yi wata 2 a nan.
Ɗan baiwa.
I'm here, Dad. Na dawo gida, baba.
Ana zaton wuta a maƙera sai ta tashi a masaƙa. Ni na kasance mara jin magana.
Gashi nan mutane sun taru a ƙofar gida suna kirarin za su ƙona gidan nan.
Iyaye ƙalubale a gare ku, haƙƙinku ne ku kula da yara, ku kula da tarbiyyarsu.
Irin ku nake so, nuna ku da 'yan yatsa ku lanƙwasa. Ka ce ba za ka bayar ba ko?
Ɗan baiwa. Ɗan baiwa. Shirin fim ɗin Ɗan Baiwa shiri ne da aka tara 'ya'yan manyan jarumai da manyan daraktoci na Kannywood: Ahmad Ali Nuhu, Ahmad Ilyas Abdulmumin, Muhammad Aminu Momo, Sani TY Sha'aban, Ummu Salama Baba Hassan, Walid Munzali Shaba, Walid Ilyas Abdulmumin, Fadil Alasan Kwalli.
Kai kake kai wa 'yan sanda duk information ɗin da abin da muke da duk inda muka shiga.
Saƙo daga Ilyasu.